Wurin yin aiki, domin riba ko asara ana gane su ne a cikin aikin da mutum ya yi a lokacin da ya samu a rayuwarsa ta duniya, ba wai abin da ya samu ko ya tara ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya yi mana ishara zuwa ga wannan muhimmin saƙo, yake cewa ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar kishiyoyin waɗancan su same ka. Na farko, ka ribaci ƙuruciyarka tun kafin tsufarka, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiyarka, ka ribaci wadatarka kafin rashin wadatarka, ka ribaci lokaci da kake da faraga da sarari da daman naka aiki tun kafin wannan lokacin ya ƙwace ya wuce. Kana son kai aikin ma, kai wasu abubuwan ma, lokacin ba zai baka dama ba. Duk wanda yake kallon kwanakinmu a yau, mu ɗinnan da ƙananan shekarunmu, mun san kwanakin a yau albarkansu da tsawonsu ya sha bamban da kwanakinmu a jiya da shekaran jiya. Ina ga iyayenmu da kakanninmu? Ka gane cewa ana ƙare matsa lokacin, ana ƙare takura zamanin, wanda kuma wannan yana cikin alamomin tashi alƙiyama. To duk lokacin da ka samu dama, kai abin da za ka iya yi na neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, domin ya zama ka tara irin guziri da zai wadatar da kai a waccan doguwar tafiya da take fuskantar mu ko mun ƙi ko mun so. Ya ku ƴan uwa muminai, ya ce sannan ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Al-Imamul Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Mu sani cewa waɗannan shekaru namu su ne fa akwati na ayyukanmu. Mai hankali shine wanda yake zaunar da kansa, shi da kansa ya yi wa kansa faɗa, ya kuma riƙa yin aiki tuƙuru, yana neman yardan Allah don abin da yake tinkara bayan ya mutu. Mu sani yau yau ne ake yin aiki, ba yau ake bayar da sakamako na ƙarshe ba. Mu sani gobe ne bayan mun mutu za a bayar da sakamako na ƙarshe, kuma sakamakon ƙarshen shi ke tabbatar da dacewa da nasara ko kuma taɓewa da asara. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika shi mai hankali, hankali mai hankali kullum yana nuna mana cewa wannan rayuwar ta duniya lallai ba za ta dawwama ba, zai zama tana da ƙarshenta, kuma ƙarshen ya matso kusa ya zo. Wannan ko baka karanta nassoshi na shari'a ba, a hankalce za ka fahimci wannan. Kamar yadda duniyar nan take da farko, to haka fa tana da ƙarshe. Sannan za a samu lokacin da za a tsaya a yi hisabi, a kuma ba kowa sakamako na aikin da ya aikata. Wanda ya kyautata aiki zai samu sakamako na mafi kyawun sakamako da ake badawa sama da abin da ya yi na kyakkyawan aiki. Wanda kuma ya munana aiki, to idan ya ga irin sakamakon da zai samu, lallai kar ya zargi kowa, ya tsaya ya zargi kansa. Allah ya tsare mu. Mu sani cewa shi azzalumi ya sani akwai yini da ranar da za a ƙwaci haƙƙin wanda ya zalunta daga wurin shi. Shi kuma wanda aka zalunta ya sani akwai ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓan masa haƙƙinsa daga wurin wanda ya zalunce shi, ya kuma biya shi wannan haƙƙi nasa. Sannan bugu da ƙari, ba wai iya mutane ba, har dabbobi a haka za a mu'amalance su a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya gaya mana cewa shi bai halicce mu don wasa a gidan duniya ba, bai halicce mu babu manufa ba, ya halicce mu ne ya nuna isa da ƙasaitarsa, shine Allah. Ya kuma umurce mu, bai bar mu sakaka haka ba, ya ce mu yi, ya ce mu bari. Idan muka yi abin da yake so ya umurce mu, sai mu samu abin da muke so. Idan muka ƙaurace wa abin da yake so, mu ma ba za mu samu abin da muke so ba a gabar da muka fi tsananin buƙatar abin da muke so a gidan lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Mu duba aya ta 115 a Suratul Mu'minun. Allah ya ce yanzu kuna tsammanin kawai mu mun halicce ku ne saboda muna son mu yi wasa, kuma idan kuka mutu ba za a raya ku, a dawo da ku, a tara ku a gabanmu ba? A'a, wannan kuskure ne duk wanda ya yi wannan fahimtar. Ya ku ƴan uwa muminai, daidaito a kowane al'amari wani abu ne wanda ake buƙatarsa a wurin mutum. Kada ce wannan huɗubar tana nuna karkai komai domin amfanin kanka a duniya, ba haka huɗubar take nufi ba. Tana nufin kar ka mayar da duniya ita ce hannunka, kar ka mayar da duniya ita ce in ka fito don ita In ka zauna don ita, in ka miƙe don ita, in ka yi don ita kai, in ka bari don ita ka bari, kar kai haka. Amma ka nemi abin da zai amfane ka a duniya, wannan Allah madaukakin sarki bai hana ka ba. A nan ake neman daidaito ɗin. Haka Allah ya gaya mana a cikin Suratul Qasasi, yana ba da labarin nasiha da mutanen Ƙaruna suka yi masa, suka ce cikin abin da Allah ya baka na tarin arziki da duniya da dukiya, to a nan duniya lallai ka nemi gidan lahira da wannan damar da Allah ya baka, amma kuma kar ka manta da rabonka na duniya. Abin da Allah ya halasta maka na jin daɗi a duniya, ba wanda ya isa ya haramta maka. Abin da Allah ya halasta maka na morewa a gidan duniya, babu wanda ya isa ya haramta maka. Idan Allah ya kai ka matsayi da matakin da za ka iya jin daɗin, ba haramta maka ba. Amma kar ka ce kai dole sai ka ji daɗin, kar ka ce dole sai ka more, sai ka hole. In an ya zo ta halas a yi, in ma bai zo ta halas ba, za a neme shi ta kowace hanya don a ji daɗin a more. Kar kai wannan, shine wala tansa nasibaka min ad-dunya. Suka ce da shi ka kyautata kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya kyautata maka, kar ka zama mai barna da sanya yaɗa barna a bayan ƙasa. Allah baya ƙaunar maɓarnata. Ya ku ƴan uwa muminai, lallai wannan babban wa'azi ne gare ni da ku gaba ɗaya, saboda yadda rayuwar take tafiya, kuma duk mai kallo yana ganin kamar mutane sun shagala, an manta za a mutu, an manta za a tsaya a gaban Allah maɗaukakin sarki, kuma an manta duk abin da aka shuka za a girba. Yasa naga ina da buƙatar ni in tunatar da kaina da wannan, kuma in tunatar da ku da wannan. Abin da muka yi a ƙuruciya lokacin ya wuce. Mu tsaya mu tunkari abin da ya dace, mu yi kamar muna yi, mu bi Allah, mu bi Allah, mu bi Allah, sai mu samu yadda muke so. Dukkan musibu da bala'o'in da muke fuskanta, muke tunkara, akwai wani nau'i na abin da muke aikatawa yana bayar da gudunmuwa wurin haɗuwa da irin sakamakon da muke haɗuwa da shi a yau. Idan an daki jaki, to a daki taiki. Kada mu ta ɗaura nauyi kullum da laifi akan shugabanni, su ne manyan masu laifi, dan in suka tsaya suka kula da haƙƙin da Allah ya rataya a wuyansu, ko mutum yana so ko mutum baya so, wallahi sai ya zama yadda ake so. Domin gwamnati, hukuma ta wuce wasa. Sakaci ko gazawa ko kasawa na ɓangaren su kar ya sa mu kuma mu miƙe ƙafa duk lokacin da muka samu dama na mi abin da muka ga dama na sabon Allah mu aikata. Mu masu hankali ne, mu musulmi ne, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. In su ba su yi abin da aka rataya musu ba, mu kar mu watsi da haƙƙin da Allah ya ɗora mana a kanmu game da gudanar da rayuwarmu da kula da ibadarmu da ƙauracewa saɓawa Allah maɗaukakin sarki Ubangijinmu. Kar mu yarda mu ɗauki wannan duniyar a wata tsiya. In ka samu dama na ka samu, ka samu. In baka samu dama ba, kai haƙuri, dama kai matafiyi ne, ba ɗan gari ba ne. Watan wata rana za ka bar garin, za ka kuma koma garinka, ƙasarka, gidanka da kake da iko, ba kuma wanda ya isa ya nuna maka wani abu na takama ko fankama ko ya ce maka wani abu na ƙasƙanci idan ka koma wancan gida naka. Idan mun fahimci aljanna a haka, to mu yi aiki tukuru don mu same ta. Idan mun fahimci wuta a cewa babu ƙasƙanci da wulaƙanci da azaba da tabewa da ya kai ta, to mu aiki tukuru na yadda za mu ga mun kwaci kanmu, mun tseratar da kanmu daga faɗawa wancan wutar. Ya ku ƴan uwa muminai, Allah madaukakin sarki ya azurta mu da bin shi yadda yake so. Allah madaukakin sarki ya yi riko da hankulanmu da zukatanmu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Ya Allah, kar ka bar mu mu saba maka. Ya Allah, kar ka bari duniya ta shayar da mu wannan giya nata wanda zai bugar da mu. Ya Allah, ka taimake mu a kanta. Ya Allah, kar ka taimake ta akan mu. Ya Allah, ka dawo da mu cikin hayyacinmu, ka maida mu cikin hankulanmu, ka tsayar da mu akan koyarwar addininmu, wanda ya mana daɗi da ma wanda bai mana daɗi ba. Ka taimake mu mu ɗauka mu aiki da shi don mu ga mun tsira a ranar da babu mai tsira sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutatta, ya zo masa da imani, ya kuma yi aiki na gari. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi nawasina lil birri wat-taqwa. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا واستقرارنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلهن الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى آمالنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم برحمتك أمنا، واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل بالكتاب والسنة والعمل بهما توفنا وأنت راض عنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة ونعيما. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلف في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا ومن نور لنا مسجدنا هذا فأصلح لهما حالهما في الدنيا والآخرة، وسع عليهما في الدنيا رزقهما، ووسع عليهما يوم القيامة مداخلهما وقبورهما. اللهم يسر أمورهما واشرح صدورهما وأخلف عليهما بخير مما أنفقاه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا ومن كل من يدعو إلى دينك وينصر سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات وأمن لهم الروعات وخفف لهم اللوعات واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم وأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المسلمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وآمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والحمد لله رب العالمين.